Sallama a gare ku 'yan Nijar, na gaishe ku. Mazajen fama, na gaishe ku, sannun ku da fama, sannun ku da jihadi. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kun hidda mu kunya, kun hidda Nijar kunya. Dole a darajanta mu, dole a ba mu girma saboda mun san ciwon kanmu. Yawwa. Barka, felicitation, congratulation. Labari ya same mu an ce Faransa tana nan ta shirya, tana tattara yana da yana ta za ta bar gari. To, 'yan Nijar, ku sani karo muka yi da Faranshi, wannan karon mun ci nasara. Amma fa yaƙi bai ƙare ba, yaƙi yanzu ma ya fara. Faransa tana da haushin mun sa ta kunya a idon duniya. Faransa tana da haushin sata da take yi, mun zo mun hana. Mun ce ba za a saci arzikin mu ba. To wannan haushin ya sa fa cikin da suka ɗauka mana ba su haihe shi ba. Bayan sun huta daga Nijar za su yi ɓanna, kamun suke huta daga Nijar za su so su yi ɓanna. A yi hattara, vigilance 'yan Nijar, kar ku yi kwance da kaya. 'Yan Nijar, ku ci gaba da surveillance ɗinsu. Duk da suka ce za su bar gari, waɗanda za su shiga jirgi, umma ta gaida ai. Wanda suka ce za su yi convoy su bi hanyar Chad. 'Yan uwana 'yan Nijar, ku diba fa, a Walam suke, a Tilaberi suke, za su zo su kama hanya su yi traversan gaba ɗaya Nijar su tafi Chad. Sabe dirke suna iya ɓanna in sun shiga daji, suna iya su kira rebel, su kira terrorist su ba su abu. Gwamnatinmu mai daraja mai kima ya kamata ta yi surveillance, ya kamata a bi su sau da ƙafa sai sun huta sun bar Nijar. Lokacin da za su yi traversan frontier ɗin da Chad, wannan frontier ɗin a mata surveillance, a mata surveillance sosai, a zanki patrouille, saboda za su so su huta su ba terrorist arm su ce su shigo Nijar su yi attack. Ƙaramin aikin su ne. Don ku wannan frontier ɗin tamu daga sun wuce a zanki surveillance ta. Yawwa. Ba idan ga wannan, in Faransa ta hita za ta zo da sabon manhaji. Na ɗaya, kamun take huta wannan kan in wanda take ciki, balle wannan kan kin na wajen Walam ɗin nan. Sojin Nijar, ai hattara, sojin Nijar, ai hankali da wannan kan in. Sojin Nijar, ku yi hankali, suna iya su mana piège wajen wannan kan in nasu. Nan Mali da ta kori Barkhane, ashe Barkhane da za ta tahiya sai ta ma MINUSMA signal, ta ba MINUSMA kayan aiki, ta ce aiki da muke yi in mun tahi ki ci gaba da yin shi. MINUSMA ta amshi arme, ta amshi kuɗi, inda da sai ta je tana rencontrer terrorist, tana ba su arme, tana ba su kuɗi, tana cewa su ci gaba da attack. Mai girma shugaban ƙasa Assimi Goïta ya gane, ya ce MINUSMA ta huta ta bashi garin shi. Sai sun ka kai ƙara can Nations Unies. Nations Unies aka yi kiran Mali, aka ce kun ce MINUSMA ta huta ta bar ƙasa, yaya haka? Mai girma Assimi ya ce kuna so ku san abin da ya sa na ce MINUSMA ta huta ta bar mini ƙasa ta? Ya ce to zan ba ku amsa. Ya tura Affaires étrangères da video, drone invisible ya yi filman su da video, aka je aka kai ma shugabannin su, aka ce ga aikin da suke yi. Ai shugabannin nasu, babban nasu na ONU kin da ya gani, le même jour ya yi appel, ya ce maza MINUSMA ta tare na ta yana ta ta bar Mali. Sun ji kuma ɗakin duniya, ashe wannan korar da aka musu sun ji zahi, sai suka yi piège. Suka zo suka kira terrorist, suka ba terrorist arme, suka ba terrorist bomb, suka ba su kuɗi mai ɗimbin yawa. Suka ce musu to za mu riƙe kan in mu je mu kai ma armée malienne clé, mu ce su zo su yi occupant kan. In armée malienne ta zo huciya za ta zuwa cikin kan, ku yi attaquer ta, ku kashe su, ku halaka su. Sosai aikin da MINUSMA ta yi kenan. Armée malienne ta shirya ta zo za ta tahiya kan Imber. Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi yana tare da gaskiya. Allah sai ya ba su ilimi da basira, suka aika drone. Da suka aika drone, drone ne shi duka ya yi identify insu, ya gane su, ya yi filman su, ya zo ya kama armée malienne. Armée malienne sai ta yi kiran armée de l'air ɗinta, aka zo da helicopter, aka yi bombardant su, aka musu kashin tsiya. Sai da armée malienne ta tantancewa, saboda MINUSMA ta ba su kayan yaƙi na musamman. Wallahi sai da aka yaƙi wanda yake shine. Sannan armée malienne ta samu ta ɗauki DC ta kashe su, sannan ta shiga cikin kan innan. Saboda in mutum ya samu cikin ka, ya same ka. To armée malienne ta rige ta samu information bisan su, ta san position ɗinsu, ta san armikin da ke gare su. Saboda wannan ta shiga gaban su kuma ta halaka su, sannan ta zo ta ɗauki kan Imber. Saboda wannan ne nake cewa soja Nijar, ku yi hankali in suka bar kan suka ce ku zo ku ɗauki kan, ku aika drone de surveillance, ku yi control sosai. Tana yiwa su ce ma jihadi su zo su yi attack, kuma tana yiwa su sa bomba cikin kan insu su ce muku ku zo ku ɗauka. Ku yi hankali da su, mugayen mutane ne, suna da haushin mu. Yawwa. Bayan haka nan mun ji labari an ce an kama motar wani ɗan Faransa zai shiga cikin Ambassade de France ko zai hutawa, an ce mota cike da tenue in sojan Burkina. Kun san me suke nihi? Terrorist za a yi habillé kamar armée in Burkina, kamar armée in Mali, sai mi tamanin armée in Burkina ne, armée in Mali ne, ashe jihadist ne, su shigo su mana ɓanna.
To vigilance fa tamu ce ta mu duka 'yan Nijar, kowa da kowa. Duk inda kuka ga sojan da baku yarda da shi ba, wanda bai da tenue kin ɗan Nijar, a tsaida shi a tambaye shi ina zai tafi. Ba ta yanda za a yi sojin wani gari ya shigo cikin Nijar sojin mu bai sani ba. Yawwa. Yanzu bayan Faransa ta huta, les premiers à être contactés, c'est les activistes. To ya kai gare ku ha, daga sun huta za su yi contactan ku. Activiste, acteur influent na société civile, syndicaliste, parti politique. Faransa za ta so ta yi kiran ku, ta ba ku kuɗi masu ɗimbin yawa. Mun gani sun ba da 50 millions, mun gani sun ba da 120 millions par personne wa su ce ku zo ku tada bala'i, ku tada ma transition hankali saboda ku yi échouer transition. Aikin su ne. Yawwa. In aka ba ku wannan kuɗin, ku amshi kuɗin ku ku cinye. Kuɗin talakawa ne da aka jima ana sata, plus de 50 ans ana muna sata. Ku amshi kuɗin ku ku cinye, ku shiga harkar ku. Allah na tuba na sa hurce, ko mahaukaci ya sa ma gidansu wuta, balantanan ku mutane masu ilimi, masu lissahi, masu daraja, masu addini. Ku amshi kuɗin ku ku shiga harkar ku. Ba su ƙare ba, ba su ƙare ba. Na gaya muku cewa tant que transition ba ta ƙare ba, kullum da sabon karatu za su zo mana, kullum da sabon munahuci za su zo mana. To c'est un défi au Nigérien. Wannan transition ke in ta yi réussir, mu duka za mu hita kunya, mu duka za mu hita cikin bauta. Kuma wannan transition ke in ta samu problème, wallahi tallahi mu muka samu problème. Saboda haka abin da zai hidda mu kunya, abin da zai hidda mu cikin wannan tashin hankali da Faransa take so ta samu, abin da zai hidda mu guda ne. Kowa ya sa kanshi, ya sa a cikin kanshi. In muka haɗa kanmu, ba su iya komi da mu. In muka haɗa kanmu, Faransa ba ta iya komi da mu. In muka haɗa kanmu, in Allah ya so ya yarda, Faransa ita za ta shi kunya. Haɗin kai shine ƙahol Tchiani, ƙahol mu, ƙahol gwamnati, ƙahol mu. In gwamnati ta ce à gauche, mu je à gauche. In gwamnati ta ce à droite, mu je à droite. Kuma duk irin proposition inda kuke iya ma gwamnati, ku yi musu saboda mu samu mu hita kunya. 'Yan Nijar, maza da mata, Ubangiji Allah ya biya ku da gidan aljanna. Na gode.